Assalamu alaikum masu kallon mu da kuma sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan satin a gidan TV namu na AMD TV Hausa, a cikin shirin nan namu na Taskar Mawaƙan Hausa. A yau AMD TV ta gayyato muku wani shahararren jarumi kuma mawaƙi a ɓangaren nahiyar Hausa. Bari mu ji sunan malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina gajiya?
Na gajiya.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To na tabbata masu kallon mu za su zo su ji sunan jarumin.
Gaskiya ne. Shi wannan jarumi sunan shi Usman.
Usman.
Yawa. Kiya kuma Ɗan Kuka.
Dan Kuka. To fa. Dan Kuka irin wancan da ake cewa mai jawa eya ne jifa nan?
Wannan ba irin sa ba ne, wannan mai jawa uwa alkhairi ne.
Okay, to masha Allah.
Yawa.
To masu kallon mu, kuna ji dai sunan wannan jarumi Usman, amma lakabinsa kuma shine Ɗan Kuka. Bari mu ji irin gudunmuwar da ya zo mana da ita. Alai Usman, ko kuma in ce Ɗan Kuka, tunda na san shine sunan da ka fi amfani da shi a ɓangaren harkar fina-finai da kuma ɓangaren harkar waƙe-waƙe.
Gaskiya ne.
Na ganka kana rawa kuma kana waƙa.
Na'am.
Lokacin da ka fara rawa, ka fara waƙa, menene abin da ya ja ra'ayinka ka fara iya rawa? Kaga cewar kai ya ma kamata ka iya rawa, bari in fara tsayawa daga ɓangaren rawan tukuna.
Eh to, gaskiya na fara sha'awar rawa ne ba don komai ba domin yadda na ga ana tafiya da sana'ar. Saboda na hangi cewa tabbas akwai aljanna ta anan, kuma akwai arziki na nan nema insha Allah. Wannan shi ya fara jan ra'ayina, na ji ina sha'awar sana'ar kuma har na shige ta.
Gaskiya Gaskiya ne.
Shi na fara.
To na ganka kana warawa, kana waƙa, kana abubuwa haka da sauransu. Shin kai kana yin waƙa ne?
Eh, gaskiya ina yin waƙa domin na riga na fara.
Ka fara.
Yawa, so amma ban yi nisa akan waƙan ba tukuna, sai dai hawan dai.
Hawan dai.
Tukun, yawa.
So hawan, abin da nake nufi kenan, kana hawan waƙoƙin mutane ne kamar yadda ake yi haka a fina-finan Hausa, hawan waƙoƙin irin mawaƙa, a wancan waƙan, a hawan wancan, irin wannan ka fi ƙwarewa a kai?
Gaskiya na fi ƙwarewa a nan gefen sosai kuwa.
To me ya ja ra'ayinka kake son ka rinka hawa waƙoƙin mutane?
Eh, ka san ba wai kawai waƙa ake ra'ayin hawa ba. Sun in dai kaga an yi waƙa, za ta sa kanta a fim. Yawa, su kuma na tsinci kaina ne a kallon fina-finai haka na Hausa da sauransu. So na ga cewa ita wannan hanyar za ta iya isar da saƙonni iri-iri daban-daban kuma ta cikin sauƙi ta fim, shi yasa na zaɓi yin harkar fim. Kamar example, idan ka ɗauki misali, za ka iya isar da saƙon faɗakarwa ta hanyar fim, za ka iya isar da saƙon tunatarwa ta hanyar fim. Kuma tunatarwa, aka ce maka tunatarwa abu da yawa, haka faɗakarwa abubuwa da yawa daban-daban.
Gaskiya ne.
Wanda idan muka zauna zan iya baka misalin su, za mu kwana muna yi ba mu gama maka ba.
Gaskiya ne.
To wannan dai gaskiya shine abin da ya ja ra'ayina, na ji ya kamata in fara wannan harka ta fim.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Wato abin da na fuskanta, kai ba ma iya waƙoƙi ba, kai fim ma kake yi gaba ɗaya, jarumi ne kai a ɓangaren harkar fim.
Gaskiya ne.
Na fahimta. To me shi wannan dai shine abin da ya ja ra'ayinka, saboda ka san akan iya faɗakarwa ta harkar fim, akan iya tunatarwa, akan iya ilmantarwa. Wannan shine dalilin da ya sa kai kuma ka tsindima a cikin harkar fim.
Wannan shine babban dalili na gaskiya.
To da ka fara harkar fim, ina ka dosa? Sanda ka fara harkar fim, misali ina nufin lokacin da ka soma harkar, waye ubangidanka?
Gaskiya na fara harkar fim a garin Abuja. Da na fara a Kano ne, da na kuma na tsallaka Abuja. Kuma ko da na doshi Abuja, wanda zan ce ya kama hannuna kuma har ya fara yi min shine wanda zan ce MD Nura Pro.
MD Nura Pro.
Yawa, domin shine mai kamfanin da ya fara yin fim kuma ya mun waƙoƙi da yawa.
To a Kano duk baka samu inda za su zama iyayen gidanka ba sai da ka tsallaka Abuja?
Akwai su, kuma har yanzu muna tare da su.
To kamar suwa da suwaye?
Akwai irin su Yusuf Magarya. Yawa. Su akwai irin su Ibrahim Bala. Wanda shi kamar wa maki a gurina.
Okay, Ibrahim.
Yawa.
Ibrahim, ai na san Ibrahim Bala.
Yawa,
yana ɗan directing haka ko?
Yawa.
Na san shi.
To wannan duk alhamdulillah duka sun yi iya bakin iyawarsu. Kuma na ji daɗin su.
Na fahimta. To masu kallon mu, kuna jin yadda fira take kasancewa tare da mu da Aliyu Usman, ko kuma in ce Ɗan Kuka, inda za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci kafin nan kuma mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. To.
To, Alai Usman, na farko dai yanzu za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, takaitaccen tarihin rayuwata shine ni dai haifaffen garin Kano ne, kuma ɗan Dala. Ma'ana ɗan unguwar Rijiyar Lemo, ɓangaren Dala.
Da local government.
Wato ɓangaren yamma. Su kuma na yi primary school nawa a 'yan mata, primary school da ke nan Rijiyar Lemo. Kuma haka zalika na yi secondary school na da ke nan Gwammaja 1, inda kuma na yi islamiyya ta a makarantar Ijaba da ke nan ita ma dai Rijiyar Lemo. So daga nan dai karatu na tsaya.
Secondary school.
Na yawa. So amma yanzu haka dai daga baya bayan na ɗan samu rayuwa ka na kuma koma gidan yana a Kurna Kuburawa yan yashi. Daga nan kuma na tashi Allah ka kuma harka ta mai da ni, kuma ce sana'a ta mai da ni garin Abuja gaba ki ɗaya, wanda yanzu haka ina zaune a garin Abuja a cikin Jabi.
Jabi.
Na'am.
Gaskiya ne.
So wannan shine dai takaitaccen tarihina na zama da kuma rayuwa da sauransu.
Gaskiya ne.
Yawa.
A to, Alai Usman, a irin waƙoƙi da kake hawa, ko kuma in ce fina-finai, tun da ka ce ai duk waƙar da kai kusan tana da fim ne. A cikin fim ɗin ne ake yin waƙar, in ya so sai a cire ta daban, sai a yi album ɗinta ko?
Yawwa.
Sai ita asira ta daban.
Da dai Duk da dai ka san wasu sa'in, wani sa'in akan fara yin waƙa yanzu kafin a ce an yi fim.
Kuma a zo a sai da fim ɗin.
Yawa. Amma dai duk dai waƙan da ta gani dai an yi din ba ta tafiya a ce ta zo ne kawai haka. Dole akwai fim nata da za a saka ta, wata a fim za a saka ta, wata an ma saka, wata kuma za a saka ne a gaba.
To dama abin da nake so su 'yan kallo su fahimta cewar duk waƙar da suka ga an yi akwai fim ɗinta, ko da ba a yi fim ɗin ba akan fara fita a je a yi waƙar, a fara sakinta ta fara shiga gari, sannan a tafi can kuma a koma location ɗin fim ɗin a je a ci gaba da kuma shirin fim ɗin. In an tashi sai a sako su duka a tare.
Sosai.
Wannan haka kake nufi ko?
Sosai mako.
To na fahimta. A wanne fim ka fara yi a rayuwarka?
Na fara yin fim ɗin Makirci.
Makirci.
Wanda kusan ni na jagoranci mafim.
Kai ne jarumin fim ɗin.
Gaskiya ne.
Na fahimta. To bayan Makirci akwai waƙoƙi waɗanda kuka yi wanda ba ku yi fim ɗin ba?
Gaskiya akwai su.
To kamar sunan waƙan ne sunan fim ɗin, ko kuma sunan fim fina-finan za ka gaya ma, ko kuma sunan waƙoƙin?
Eh, akwai waƙan da sunanta sunan fim ɗin ne.
Na fahimta.
Ko kuma wanda sunan waƙar daban kuma sunan fim ɗin daban.
Sun kai kamar guda nawa?
Waƙoƙin? Gaskiya ba na ce ma ga adadin su ba.
Suna da yawa.
Yauwa, a taƙaice zan ce ma 20.
20. Da fatan dai ka ɗan zo mana da wasu daga ciki inda za mu ɗan rakashe mu ma mu ɗan raujaye, ko ba haka ba?
Na zo da su.
To masha Allah, alhamdulillah. A to masu kallo na tabbata za su so su ji a Usman lokacin da ya fara harkokin nan zuwa yanzu wani ƙalubale ka fuskanta a cikin harkokin, don dole akwai ƙalubalalluka da yawa.
Gaskiya ne. Na fuskanci ƙalubale, amma kuma alhamdulillahi ƙalubalen na fuskanta duka dai ya warware min, domin jarabta ce ta sana'a. Duk sana'ar da kake yi dole sai ka fuskanci irin wannan.
Gaskiya ne.
Yauwa, kuma ci jarabawa ce, kuma na in Allah da zai cewa da Ubangiji na samu na cinye tunda har an yi ya faru ya ƙare.
Gaskiya ne.
Yauwa, alhamdulillah.
Usman, ko kuma in ce ɗan kuka, bayan harkar sana'ar fim kana yin wata sana'a ne?
Gaskiya ina wata sana'a. So ina sana'ar sai da kaya haka, gwanjo na mata da na maza haka, wanda na fara su tun daga garin Kano, a kasuwan Ƙofar Wambai, wallahi kuma har a garin Abuja ma haka yanzu ina kuma aiwatarwa haka. Nakan siyan kaya haka maraba in dawo da su haka kamfani in siyar da kuma gari ma haka unguwa.
Na gane. Ɗan kasuwa dai kenan. Ɗan kasuwa kamar wani sarki. A ɗan kuka,
Na.
lokacin da kuke harkar shooting ko in ce na waƙa, sun da wasu waƙoƙin za ka ga ana yin rawa. Haka ne?
Gaskiya ne.
So a wannan lokacin da aka je shooting ɗin waƙar ake yin rawar, ko kuma a'a sai daga baya an yi training ɗin rawa, an yi training ɗin rawar sannan ake zuwa a zo a yi waƙar, ko kuma a lokacin ake yin rawar?
Gaskiya sai an fara rayazar tukuna, Na ita rawar background ɗin tukunna kafin ma a fita location. Wanda sai an yi rehearsal gaba ɗaya, 'yan rawa da jarumi, sai an haɗa ma jarumas.
Na gane.
So sai an yi rehearsal tukunna, kowa ma ya gwada an ganta, yes, kowa ya ɗauka tukunna, kana sai a fita location kuma.
An tabbatar da kowa ya iya abin da ake so.
Kowa ya iya tukunna.
To, akwai yanayin yadda mutane suke tsintar kansu yayin da aka ce yau ni na zama jarumi, yau an fara ɗora min kyamara. Shin ranar da aka fara ɗora maka kyamara, a wani hali ka tsinci kanka?
Eh, gaskiya ne yana faruwa, tunda muna ganin wasu da dama. Amma gaskiya dai alhamdulillah, ni kaina ran da aka ce an fara samun kyamara, ban iya magana kamar yadda na saba yi ba kyamara a kaina ba. Ba don koyo wasu saboda ba a saba ba ne.
Gaskiya ne.
Yawa.
Gaskiya ne.
Dole sai da aka saba tukunna, kana komai a hankali ya fito tukunna.
Gaskiya ne. To, yadda ka tsinci kanka a cikin harkar lokacin da aka fara ɗora ma kyamara, ka tsinci kanka a harkar da sanda ka fara yin waƙa, tun da yanzu ka ce min ka fara yin waƙa. Ka yi waƙoƙi guda nawa ne?
Yanzu gaskiya na yi waƙa kamar guda huɗu.
Wace da wace?
Tawa. Ɗaya muka yi ta soyayya, wanda mun yi ta ne mu uku, kusan kowa ya ɗan faɗi ra'ayinsa akan soyayyarsa. So sai guda ɗaya kuma ne ta mai gidana, biyu kuma muka yi ta biki. Wanda ka san abin da aka ce maka da faran shiga ne tukunna.
Wato kai har waƙar biki kake yi kenan?
Eh, na yi ta biki tunda na yi har guda biyu. Zan ce ina yi.
Gaskiya ne.
Tunda na yi.
To a cikin su wacce ka fara yi?
A cikin waƙoƙin gaba ɗaya? Gaskiya a cikin waƙoƙin gaba ɗaya waƙar soyayya na fara yi.
Ta soyayya.
Gaskiya ita na fara yi wanda
Soyayya, daɗin soyayya ko wahalarta?
Gaskiya wahalarta.
Wahalarta.
Gaskiya wahalarta na fara yi.
To shin ya faru da gaske ne ko kuma a'a kawai ƙirƙira ne?
Gaskiya ni a nawa ya faru ne gaskiya, shi yasa ma har na ji ma in fara yin shi. Dan na zo na samu ana yi ne, ni ma na ce ya kamata ni ma in tofa albarkacin bakina.
To na tabbata masu kallo za su so su ɗan ji yanayin yadda ka ɗan rera waƙar nan da bakinka.
Gaskiya ne.
Bismillah.
Zai rama kenan? To. Masoyiyata, aminiyata, kin ci amanata, masoyiyata, rayuwa ta so ce ta sani kunci, a duniyata na rasa mai sona, na so ki baiwa ta Allah masoyiyata. So wannan zan ɗan iya ɗan tunatarwa gaskiya saboda na yi ta kusan kaina na kullum yi ta ba.
To. To a cikin waƙar na ji kana masoyiya ta sa ka kunci a duniya ma ka ma rasa mai sa masoyiya yanzu haka abin da kake ma bayani kenan a cikin waƙar taka.
Gaskiya ne.
Mai gaskiya al'amarin rasa masoyiyar kai ko kuma menene ya faru?
Eh to ita ɗin dai da ita ɗin nake so ɗin dai gaskiya na rasa ta. Tunda ni ma yanzu ba na tare da ita. A lokacin na rasa ta kenan.
Mutuwa ta yi ko kuma aure ta yi?
Gaskiya ba ta yi auren ba. Har yanzu mutanen da ranta. So, amma dai irin yadda aka mun a daidai kan gabar lokacin wanda ya sa na saki kuma na ce kawai bari in kama sana'a ta fafar ma ta wannan harka ta industry. Kusan gaskiya abin ne ya sa ni ma, domin da a ce a lokacin na samu aurenta ba lalle ma in tafi harkar industry gadan gadan kamar da tunkaro ta yanzu ba. Gaskiya ka san dai sha'ani irin na wasu sirkan zamani ne Yawa, su wannan ne karo da shi na ɗan tuntuɓan sirkai wanda ya dai wala ta rayuwa dai haka dai an ɗan hidimta ba laifi, kuma an zo kan gaba kuma aka nuna min a'a ba wannan ba ne gaskiya su a lokacin maka take.
Na fahimta.
Na yi yunƙurin to mu aje magana ma lokacin auren ya zo, Allah tun da lokaci ne a zo a yi, kuma aka nuna min dai gaba ɗaya ina.
Gaskiya ne.
Ba wannan ba ne ya ga dai tuni dai an nuna min cewa dai ba ni nan ake so awa ba.
Na fahimta.
Da har ya sa na kama gaba na ma na tafi sana'o'i na ma, shi hakan ya sa ne nisa ma da kana ne Abuja. Alhamdulillah ina ta harkoki na kuma har dai na dawo na samu cewa dai tana nan ma har yanzu ba ƙasa.
To, wato yanzu dai an kasa ka kuma kai ka haƙura ga ka kuma zarkaɗe da saurayi aka ka bari haka aka kasa ka haka.
Ko da kuɗi aka zo ne aka nuna ma ƙarfin dukiya? Kuma ai to kai ma na ga gashi kai ma mai kuɗi ne, to kuma ya haka kenan?
A'a, mai dai rufin asiri dai.
Gaskiya ne.
Yawa.
Ali Usman, gashi a matsayinka na jarumi, matsayinka na mawaƙi, ya kuke karɓar masoyanku?
Masoya su ne mu, mu ne masoya kuma. Wanda ita harkar industry dole sai da masoya a ita da za a yi ta. Yau domin ba masu kallo ai ba za a yi ba.
Gaskiya ne.
Yawa. Ai dole mu karɓi masoyanmu. Kamar yadda na gaya maka dai su ne mu, mu ne su. Idan sun zo sun nemi su gana da mu, dole za a ba su lokacin su.
Gaskiya ne.
Kusan mu muke neman su ma.
Na fahimta.
Domin magana da juna, domin mu san matsalar mu, domin su suke gane matsalar mu gabaki ɗaya. Mu kuma in sun gaya mana sai mu gyara.
Gaskiya.
Haka kuma ko ta fannin waya kuma a'a ta network haka, idan ka mana magana dole za mu yi ƙoƙarin mu ga mun saurare ka da sauransu.
Gaskiya ne. Wato to kuna da shan gwagwarmaya gaskiya. A Usman, kama daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, a ina kake buga waƙoƙinka?
Gaskiya ina Abuja.
A Abuja ko?
Eh, kuma can kamfanin mace nake bugawa gaskiya.
Kana da wani special makiɗi ne ko kuma a makiɗi kawai na kasuwa kake zuwa ka je ya buga ma ka biya shi?
Ina da special makiɗi gaskiya.
A can kenan.
Eh, makiɗa mutum biyu ma aƙalla ma zuwa kuma wanda su suna min kiɗa ne gaskiya, tunda kowanne ya ma ya mun.
Na fahimta.
Yawwa, kuma a ƙasa haka yanzu ina da kamar kiɗa uku wanda na kowannen su ya kuma yi min, kawai dai zan je in ɗora ne yanzu.
Na fahimta.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Akwai kamar irin su Abdul Zero, akwai Sani Ahmad, wanda duk kusan mawaƙa ne su ma gaba ɗaya. Su kuma akwai Gulo Ɗan Mama. Dukansu wannan suna mun kiɗa kuma ina ɗorawa waƙa.
Gaskiya ne. So, masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawa dai take ci gaba da kasancewa tare da Usman Ɗan Kuka. Bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci mu ɗan kalli waƙar Usman inda yake taka rawa yake raƙashewa kafin nan mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ya wuya ni ba za ni da ke ba, ina a tare da ke Ummi sahibata.
A rayuwa ka zauta sinadari na, iya wuya ba zan canza ra'ayi ba.
Ke min soyayyar da babu ƙarya, Ummi kin jure gwagwarmaya a baya. So na gaskiya ba ya mai musaya, yau da ramai bai rabo da zarya. Ban ga tamkar ki ba Ummi ne a soyayya, wajibi ne ta wanki sahibata.
Gare ka ka zama jinin jiki ka duba, inda ba kai ba za na ƙarasa ba. Rashin ka in nai ba zan yi walwala ba, wataƙila ma ba zan yi rayuwa ba. So da ƙauna ka bani kuma na karɓa, alƙawar na sanya shi zuci ba wauta.
Bar tunanin zan aje ki Ummi na zuciya, na sake ba da wasa ba. Gazgata aure da ke na raina, ki ban bar tanadi na 'yan silalla ba. Zuciya sunan ki ne na zanzana, rayuwa ta sai da ke za ta inganta.
Gaskiya ka faɗi zantukan ka kai daidai, zuciya ta ta riƙe son ka ni dai, ni dai. Kwai bayani a gare ni gun ka sai dai, sai dai. Fargaba na wataran ina tunani ni dai. Kar ka min halaye na 'yan maza ne ɗaiɗai, zuciya ta na baka karɓi ka riƙe ta.
Kin riƙe alƙawari masoyiya, ina a tare da ke ni iya wuya. A gare ni kin zama jigo na zuciya. Kina a raina Ummi sarauniya, ko na yi nisa tilas.
Sana waiwaya, zuciya ta ke kin ka mallake ta.
A rayuwa ta zauta sinadari na, iya wuya ba zan canza ra'ayi ba.
Iya wuya ne ba za ni da ke ba, ina a tare da ke umma sahibata.
To, a Alai Usman, mun dawo mun ji mun raɗashe an taka rawa, an yi mai an yi mai, gaskiya an yi ƙoƙari sosai. Ana ce ma ɗan kuka, ɗan kuka, ɗan kuka. Me dalilin da yasa ake ce maka ɗan kuka?
To, na samu suna ɗan kuka ne tun kafin na shiga harkar industry. Wanda time ɗin na yi so in nemi kuma na ma nema na join Lamami, wanda ina gidan mai gidana, wanda kusan wa ne a wurina. Ina gidansa Abuja, a Bacha Barek. So wannan lokacin na fito da motan gidan, sai ni fakin ko kuma in ce danja tare da ni. Kasan tukin Abuja daban da na Kano.
Gaskiya ne.
Wanda idan an ce traffic ya tsaya Kano kawai in an ba da hannu tafiya za ka yi. Wani kuma Abuja kusan danja uku ke ba da, left daban, right daban, kuma wanda zai straight daban duka. So wannan azan na samu sai na da aka bani kawai sai na wuce gaba ɗaya. Ashe ba a bani wani hannun ba tukuna, wasu aka ba daban. So na shiga kenan, ma'aikata suka tare ni. Dan me yasa? Ina ganin ina gaskiya ta, su kuma suna ganin su ma sun kama na kan laifina. Su wannan ya samu kaɗan sami rashin fahimta har muka kai ga station. Wanda mun je station akwai mutum biyan motan bayan ni na uku. Har ta kai ga bayan kanta tukunna ne waya gida cewa gani kuma ga inda nake. Aka zo aka same ni. Wanda at least an sami an zo mun da wajen mota uku na soja. Sojoji. An zo mun da bishin an gama da sun gama duka wani abin da za su tauna ne zan yi free ne. Suke musu bayanin cewa ni dai bako ne a garin nan, ba irin tukin mu ɗaya ba. Ina tuƙi ne irin na Kano. Yawa. So sai shi ɗan uwan wanda muke tare da su sai yake faɗin cewa gaskiya Usman, inda ni ne kai, hakika kan da zan zama fitinanne, da zan ta jawo rikici iri daban-daban, da sai na zama ɗan kuka. Tabbas sai na jawo rikicin da sai na fita kuma gidan mu gaba ɗaya. Sai abokin kuma ɗaya ce, to ai wallahi ko ni da gaskiya sai na zama ɗan kukan nan, sai na ansa, sai na ta jawo jifan nan.
Eh, to fa.
To akwai kanwar matan mai gidana wanda tana gefe, shi kenan sai ta kama suna ɗan kuka. Wanda hakan ya sa su ma sauran ami ɗin suke kira na ɗan kuka. Daga nan ɗan kuka ya fito waje.
Ya fito waje, eh, aka
ya zama suna yawa, wanda wasu da yawa ba su san me asalin ya aka Yawa, suna dai kallon kawai mai jawo jifan ne.
asalin ya aka samu sunan ba. Gaskiya ne.
A'a, to ba mai jawo jifa bane wannan gaskiya.
To gaskiya ne. A to masu sauraro, kun ji yadda ainihin wannan mawaƙi Usman kuma jarumi ya samu sunansa ɗan kuka. Idan ka ji wani ya tambaya, kai ma sai ka bada labari. A Ali Usman, ko in ce ɗan kuka, a cikin tun da ka soma harkar waƙa da fim, wani irin nasarori ka samu?
Gaskiya alhamdulillah na samu nasarori da yawa, wanda na samu nasarori ta fannin masoya. Zan ji wannan su kira ni, wannan su kira ni, su yaba min da aikin da nake yi, su kuma ƙara yi min nasiha da kuma tunatarwa akan sana'ar tawa. Alhamdulillah na ji daɗin wannan nasara ce a wurina. Haka zalika kuma na sami nasara ta samun a wajen kamfani biyu ma, wanda akwai kamfani a nan Inter da Global na gidan MD Aliyu sun kira ni sun min kyauta lokacin sun karrama ni. Tukunna a can Abuja ma haka na samu. Alhamdulillah na ji daɗin wannan nasara.
Gaskiya ne.
Na yi ayyuka ba tare da fuskantar wani ƙalubale na ka zo mu gani ba a ciki ba gaskiya. Na ji daɗin wannan nasarori sosai gaskiya.
Gaskiya ne. So masha Allah. Usman, ko in ce ɗan kuka, so wani saƙo za ka tura wa jarumai 'yan uwanka da kuma masu hawa waƙoƙi 'yan uwanka, wani irin saƙo za ka tura musu?
Gaskiya ina da saƙo. Domin kuwa mukan samu daga bakin mutane wasu. Wasu sauran jaruman sukan iya rashin sararar masoya.
Da uzurkansu da kokensu, wanda wasu suna kukan cewa idan sun haɗu da jarumi haka a danja kan titi, baya ba su damar ganawa da shi. Duk da dai na yi ƙoƙarin escape na mu jarumai ga baki ɗaya, ba zai yiwu mutum ya zo wuce hanya ka tare shi kai tunanin za ku tsaya ku samu lokaci da shi ba. Amma dai ya kamata ga mu jarumai mu ringa ƙoƙarin ba da lambar wayan da mutum zai same mu, ko da dai ta waya ko kuma dai ta WhatsApp nan da haka. Yawa. So gaskiya ina jin hankali yan uwana jarumai da mu ringa ƙoƙari wajen kulawa da masoyanmu da kuma yan uwa baki ɗaya, wato abokan arziki. Gaskiya ina jin hankali sosai akan wannan wajen jarumai yan uwana.
Gaskiya ne. So, Usman, ko in ce ɗan kuka, ta ya idan mutum yana neman ka, ko masoyinka ko masoyiyarka ko dai duka jama'a dai da suke kallon irin waƙoƙinku da kuma fina-finanku, ta ya za su same ka?
To, za a iya samu na a garin Kano kuma haka a garin Abuja. Su mai nema na garin Kano, insha Allah ina tunanin idan ya zo Gwammaja gidan Malam, ya zo AMD Film Production, zai same ni. Haka zalika kuma idan garin Abuja ne, ka shiga Jabi, wato Samurin Film Production, Jabi ɗaki biyu, nan ma za ka same ni insha Allah.
To, namban waya fa?
Eh, za a iya samu na ta wannan, shine intanet kenan. Za ka iya samu na ta kan lambar waya kamar 070 86 75 67 65. Insha Allah za a iya samu na ta wannan ta WhatsApp.
Gaskiya ne.
Ina ganin ta isa.
Ita wannan lambar da ita kake WhatsApp da ita kuma kakan iya amsa kira duk da ita.
Duka ina yi gaskiya.
Gaskiya ne. To a Usman, kaɗan yi sallama da masoya.
Ma masoyanmu, ina wa kowa fatan alkhairi tare kuma da roƙon kuma addu'a daga gare mu baki ɗaya ta Allah ya sa mu cimma abin da muka sa gaba, wato wannan sana'a tamu. Domin kuwa ita harka ta jama'a harka ce ta sai mun yi haƙuri ga baki ɗayan mu. Domin kuwa mun durfafi harkan da take da kicibis kuma in ce matsalu da yawa. Kana yi da abokan sana'a kuma kana yi da jama'a. Wanda wannan dai shine babban roƙo na ni gaskiya ta addu'a ga masoyana. Allah ya bani ikon fuskantar masoyana a ko ina suke kuma ba su lokaci na gaba ki ɗaya. Wannan shine sallama ta ga masoyana. Ina kuma fatan alkhairi tare da Allah sa kuma gana wani lokacin.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, kun ji yadda fira ta kasance tare da jarumi Usman, ko kuma in ce ɗan kuka, da kuma duk yanda muka tattauna tare da shi da kuma waƙoƙi da kuka rakashe da shi da kuma irin wasu abubuwa daga cikin fina-finansa. To ku dai ci gaba da kasancewa da mu a gidan TV namu na AMD TV to cikin wannan shiri namu na Taskar Mawaƙan Hausa. Ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa don ci gaba da samun jarumai da muke fira da su a dukkanin mako. Mun gode.
Zance na gaskiya ka riƙe guzin ƙaunar ki ta shige mini raina.
Zance na gaskiya kar ka gujan ƙaunar ka ta shige mini raina.
Tartsatsin wuta zai kasance a zuci idan kika yi yunƙurin ki guje ni. Ki zama jaruma, ƙaunar mu ta ƙaru koma zuwa wani launi so.
Daɗi.
Lari larin lari larin.
Zance na gaskiya ka riƙe gujin.
Ƙaunar ka ta shige mini raina.
Barko sun samu ya famin sanyi nake ji.
Da sun samu kalmar so faɗa kunya nake ji.
Dan Allah lulluɓe ni da zance.
Kai ka zammin abin kwatance.
Mai farin idaniya, mai kyau da dariya, kin yi zamto abin alfahari mai suna. Ketawa.
Ni da ka kai nawa.
Cikin mata ni ke ce na nuna